Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana masoya Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fatan alkhairi a gare ku. To yau dai ina tafe da kissa ta wata sahabiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ita wannan sahabiyar ta kasance daga cikin mutanen Madina al'ansar, daga gefen Madina a wani ɗan ƙauye suke. Wannan sahabiya sunanta na Farisatu, ba ta ga manzon Allah ba, tana gida mahaifinta da ‘yan uwanta suka zo suke hiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an yi wani baƙo da ya zo daga Makka ya ce shi ne annabin ƙarshen zamani. Suka fasalta abubuwan da manzon Allah yake da shi. La ilaha illallah. Nana Farisatu ba ta ga annabi ba, amma ta yi imani, ta yi believing da abin da mahaifinta ya ce game da manzon Allah. Daga baya dai again sai ‘yan uwanta suka ce ai wannan baƙon da ya zo mai suna Muhammadu ya ce a littafinsa Alkur'ani Allah ya ce mata su suturta jikinsu domin kwan jikin mace al'aura ne. Nana Farisatu ba ta da hijabi, haka ta ɗauko tsummo kara ta harhaɗa ta ƙulle ta ƙuƙƙulle take lulluɓe jikinta da shi. ‘Yan uwanta da mutanen ma unguwarsu su ne mata dariya, gani suke ma kamar wai ta zauce. La ilaha illallah. Ran nan sai mahaifinta ya kirawo ta ya ce, Farisa, wane irin soyayya kike wannan mutumin? Nana Farisa ta ce, ina son shi fiye da yadda nake son ka, ina son sa fiye da yadda nake son mahaifiyata, kuma ina son sa fiye da yadda nake son ni kaina. Inna lillah. Allah ba mu irin tana na Farisatu. Ba ta gani ba kuma ta yi believing. Sai ‘yan uwanta suka zo suka haɗa wuta ganga-ganga a gefen gari, wuta da ta amsa sunan fa wuta. Suka kira ta suka ce, Farisa, har in ƙaunar da kike wa Muhammadu gaske ne, ki shiga wutan nan domin sa. Aka haɗa wuta, wuta na ci ganga-ganga. Suka kira Farisa suka ce, ya Farisatu, in har soyayyar da kika ce kina wa Annabi Muhammadu gaskiya ce, ki shiga cikin wutan nan. La ilaha illallah. Nana Farisa jikinta na ɓari na karkarwa, ta nufi cikin wutar. Tana shiga cikin wutar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abin zama ta gani a cikin wutar ta samu ta zauna. ‘Yan uwanta na kuka, suna da na sanin ba su yi haka ba, sun zata ba za ta iya ba. Mutane kowa ya ɗimauce na kuka. Wasu suka garzaya suka je suka samu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce da manzon Allah ga abin da yake faruwa. Manzon Allah nan ya umarci Sayyidina Ali da shauran sahabbai ya ce, ku je, ku je wajen wannan masoyiyar tawa ta fito daga cikin wutar. La ilaha illallah. Annabi da kansa ya tashi ya ce bara ya je ya nuna wa wannan masoyiyar tasa karamci na Farisatu. Manzon Allah yana zuwa wurin ya umarci wutar ta mutu, wutar ta mutu. Wutar tana mutuwa, tana mutuwa, tana mutuwa, sai ga Farisatu. Ya subhanallahi, ya subhanallahi, ya subhanallahi. Sai ga Farisatu ta fito jamilan, Tabarakallah, tana haske, tana walwali, tana kyau. Annabi Muhammadu da kansa ya ciri hiraminsa ya sa aka lulluɓa wa Farisa. Annabi ya ce, Allah ya baki tukwici da gidan aljanna, wuta ba za ta ci namanki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuka, kowa yana kuka saboda karamcin da Nana Farisa ta samu a wurin Sayyidina Rasulullahi. Farisa da ta fito, masha Allah, jamilan, tana ƙyalli, tana haske, tana walwali. Kyanta ya ninninka, ya ninninka da su dubun dubata. To masoya Allah.